Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dakarun sojojin Operation Fansan Yamma sun ceto mutum tara da suka tsere daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Katsina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dakarun rundunar haɗin gwiwa da ke aiki a arewa maso yamma, Operation Fansan Yamma, sun ceto mutum tara da suka tsere daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Katsina. Gwarazan sojojin sun kwato dabbobi 56 da aka sace tare da kama wani da ake zargi da alaka da 'yan ta'adda a wasu hare-hare daban-daban da suka gudanar a jihar Katsina. Rahoton Daily Trust ya bayyana cewa jami'an yada labarai na rundunar, Lieutenant Colonel Aliyu Danja, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. A cewarsa, dakarun sojojin na sashi na biyu sun ceto mutanen ne yayin da suke sintiri a yankin karamar hukumar Faskari da ke kudancin jihar Katsina. Ya ce mutanen da aka ceto sun hada da mata uku, maza huɗu da yara biyu. Aliyu Danja ya bayyana cewa an yi garkuwa da su ne a ranar 9 ga watan Yulin 2026 akan hanyar Tsafe zuwa Kucere da ke karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Binciken farko ya nuna cewa mutanen sun samu damar tserewa ne bayan masu garkuwa sun yi barci kafin dakarun suka same su a cikin daji tare da ceto su. Ya ce a hali yanzu waɗanda aka ceto suna hannun jami'an tsaro, inda ake kammala wasu matakai kafin a mika su ga iyalansu. A wani samame na daban, Kanal Danja ya ce dakarun sojojin sun kai ɗaukin bayan samun sahihan bayanan sirri cewa 'yan ta'adda na ƙoƙarin sace dabbobi a karamar hukumar Bakori. Ya ce 'yan ta'addan sun buɗe wa sojojin wuta amma sun tsere zuwa cikin daji bayan dakarun sun yi galaba a kansu, kamar yadda Leadership ta kawo rahoto. Sojojin sun kwato dabbobi 56 da suka hada da shanu huɗu da kuma tumaki 52 waɗanda ake tsare da su kafin a mika su ga hukumomi da suka dace. Hakan kuma dakarun sun cafke wani da ake zargi da alaka da ayyukan ta'addanci yayin sintiri a karamar hukumar Dan Musa. A cewar Aliyu Danja, kayayyaki da aka samu tare da wadda ake zargi sun nuna cewa yana iya kasancewa yana da alaka da ayyukan 'yan ta'adda, amma ana ci gaba da gudanar da bincike a kansa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.